Al'ummar garin Yakasan Ƙarfi ta ƙaramar hukumar Kuran jihar Kano sun gudanar da zanga-zangar lumana a sakamakon yadda suka wayi gari da tozali da gine musu hanyar shiga garinsu mai tsohon tarihi. Wannan na a matsayin mafari kenan da suka gudanar da ganganko ta hanyar fitowa kwansu da kwarkwatarsu don miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Kano domin ta kawo musu ɗauki ta hanyar binciken lamarin tare da ɗaukan matakin gaggawa. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban kwamitin ci gaban garin Yakasai da ke yankin ƙarfin ƙaramar hukumar Kuran jihar Kano ya bayyana cewar babu shakka gine-ginen wannan hanya zai jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali.
Sunana Muhammadu Sani Sa'id Yakasai Kura Ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun waye gari da wani ibtila'i wanda ba mu da abin da za mu iya cewa sai dai mu ta roƙo ga Allah, Allah ya kawo mana mafita. Wato akwai wata hanya ta mu a nan cikin garin Yakasai Kura Ƙarfi kenan. Ana hanya ta mu tana da dogon tarihi wacce Allah ya sani ta ita muke bi, muke duk wasu al'amarori namu na rayuwa, muke tsallaka, muke shiga makarantar sakandare nan ta yara kenan tsallaken Ƙarfi. Wallahi muka waye gari muka samu wasu bayan Allah sun zo da bulo da yashi suna gine mana hanyar nan. Kuma dama hanyar nan asalinta ta kai 50 by 50, so sai aka rage ta ta koma 40, ƙarshe ta dawo ma 10. To yanzu 10 ɗin ma sai aka zo aka saire ta, aka close ɗinta ga baki ɗaya.
Yanzu kuke zargin cewar ya sai da wannan fili?
Muna zargin gaskiyar lamari mai girma ciyaman Rabi Suleiman Babina Kura Ƙarfi kenan. Muna kai kukanmu ga shi mai girma ciyaman, in Allah ya sa ya san da wannan abin, to muna roƙonsa da ya zo don ya janye wannan ƙuduri nasa kan wannan al'amari. In kuma Allah ya sa shi din ina da sani, to muna kai kukanmu ga gwamna, mai girma gwamna, kai mai jin kai ne, kai mai tausayin bayi ne, muna so a kama da ɗauki kan wannan wuri.
A nasa ɓangaren, wani matashi mai kishin yankin, Kwamarad Mustapha Ɗahiru, ya yi ƙarin haske kan wannan tataɓurza.
Abin takaici ne da abin Allah wadarai ga zababben shugaban karamar hukumar Kura, wanda jiya da daddare muka samu labarin cewa an mallakawa wasu mutane biyar hanyar da take shiga cikin garin Yakasai, wadda ni tsohon mai zama ne a wajen nan, saboda akwai kwantena ta na fara kasuwanci a wajen. Sakamakon rashin al'umma a wannan lokaci na ɗauke kwantena ta na bogun, sakamakon ana huciya ta wajen. Dan da bakin suka gaya mana cewa tabbas ciyaman Babina shi mallaka musu wannan
Yanzu aka bincika aka tambaye ka, shin ina ka samu wani labarin? Akwai kana da majiya mai
Ina da hujja mai tushe. Ciyaman ɗin yan kankana na yanzu jiya shi ya gaya mana da daddare wajen misalin ƙarfe 9:30 na dare a wannan wajen hanya bayan mun rushe bulan.
To yanzu wani irin mataki su suka ɗauka ko shi ya ɗauka wanda suke ikirarin cewar nasu ne, tunda kai kake ma da tushen labarin?
Su ba mu san matakin da suka ɗauka ba, sakamakon ba iyaka wannan ba ne wannan abin da ciyaman mana ba, filin makaranta Na can tsohon garinmu, shi ma ya je ya sai da shi a bisa zargi, bisa intelligence report da muka samu jiya da dare.
Na ina?
Sako na ga mai girma gwamna, adalin gwamna Abba Kabir Yusuf, dama muna ta zargi waɗannan mutanen ba mu soyansa ba ne, suna yi ne don su taɗe shi. Da haka a kalli al'umma garin Yakasai, a kalli al'umma garin Yakasai, Yakasai ta Kura Local Government da ke mazaɓar Ƙarfi. Abin da muke magana, no way no vote, ma'ana ba hanya ba zaɓe, ba hanya ba zaɓe. In ba ya kula da wannan hanyar ba, ba za mu yi zaɓe ba. Za mu zo mu zaɓe zaɓe mu tika su da ƙasa. Wannan shi ne ƙarshen saƙo na kenan.
Akan wannan koke ne kafar yada labaran GTR Hausa ta tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Abubakar Suleiman, wanda aka fi sani da Rabi'u Babina Ƙarfi, ta kan wayar tangarahu. To amma idan muka kira sai mu ji busy. A irin yaren nan da matar kamfani ke bayyana cewar user busy, ba mai ƙasa a gwiwa ba, muka cika aikinmu na 'yan takarda, muka miƙa masa saƙon karta kwana. Har ila wannan lokaci da muka zo haɗa wannan rahoto, ba mu ji ta bakinsa ba. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar Kuran jihar Kano don jin ta bakinsa. Abdurrashid B Imam, GTR Hausa.